بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 16 ga watan Rabi'in Sani, hijira na da shekara 1433, daidai da 10 ga watan March shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 49 daga cikin jeren giya karatuttukan Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaji, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, har yanzu muna karatu ne a ƙarƙashin babin da ya kira da babul amri bil imani billahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa shara'i dini wa du'a'i ilaihi. Babin da ke bayani dangane da umarni da imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wato wannan babu yana umarnin mu yi imani mu yadda da Allah Maɗaukakin sarki, mu yi imani mu yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan mu yadda da shari'o'in addinin musulunci da suka shafi sallah, azumi, zakka, sadar da zumunci, biyayyar iyaye, ba da haƙoƙin zamantakewa na auratayya da kuma ba da haƙoƙin zamantakewa na maƙwabtaka, sannan wa du'a'i ilaihi, da kuma kira zuwa ga imani da Allah da manzon shi, da kuma kira zuwa ga shari'o'in addinin musulunci. Mun karanta ainihin hadisan da ya kawo a ciki, waɗanda riwayoyin wannan hadisin ainihin Wafdu Abdul Qais ne. Dukkan hadisin da yake ɗauke da wasu manya-manya kuma muhimman saƙonni, malamai sukan ɗauki suna su sanya mishi. Wannan hadisi ya shahara da hadisin Wafdu Abdul Qais. Akwai cikin malaman hadisi da dama waɗanda suka ware shi musamman domin yi mishi sharhi. Idan ba ku manta ba, mun tattauna maganganu masu yawa dangane da wannan hadisi, wanda wasu mutane ne suka yi ayari suka zo suka shiga addinin musulunci sakamakon wani ɗan kasuwa a cikinsu wanda yake zuwa Madina kasuwanci. Wata rana ya zo wucewa sai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya tsaya ya gaida Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya saurari wa'azin Annabi, daga nan ya musulunta sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya rubuta mishi wata takarda da ke ɗauke da dokoki da bayani akan addinin musulunci. Da ya je yana ɓoye wannan takarda kar wani ya gani, sai matar shi ta gani. Tana gani sai ta je ta kai wa mahaifinta. Da mahaifinta ya sa aka buɗe takarda aka karanta, sai ga saƙo ne na addinin musulunci. A lokacin da aka kira shi ana tuhumar shi, sai ya nuna cewa ai wannan mutum da ya zo da wannan addini mutum ne da ya zo da saƙo daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma kuma da kuke shugabanninmu duk ya san darajojinku, don duk ya san sunayenku, kuma ya ce in na zo in isar da gaisuwa gare ku. Waɗannan shugabanni daga ta hakimai, sarakuna masu daraja, sai suka yi ayari, sai suka zo domin su gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su karɓi addinin musulunci. To a wajen tattaunawar, in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye su akan za ku karɓi musulunci a madadin ku da madadin al'umma ku ne? Baki ɗayansu suka ce eh. Sai wani dattijo guda ne ya ce a'a, ni dai ba zan iya lazimcewa kowa addini ba, amma ni zan lamuncewa kaina. To bayan duk da aka yi doguwar tattauna, Annabi ya musu sharhi game da imani da Allah da manzon shi da kuma yarda da dokoki na addinin musulunci. To a ciki mun samu wasu maganganu masu ɗimbin yawa, waɗanda daga ciki Annabi ya yaba wa wannan dattijo, in ba ku manta ba, ya girmama shi, ya faɗi kalmomin alkhairi game da shi, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana da ɗabi'u guda biyu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yana son su: kana da ainihin haƙuri da juriya, sannan kana bin abubuwa sannu akan hankali. Allahu akbar. Malam ya ce saminan, darasi na takwas daga cikin jiran darussan da muke samu a cikin wannan hadisi, wanda babban malami a Shekul Allamatul Muhaddis Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri.
A cikin wannan sharhi nashi na Sahihu Muslim mai suna Al-Bahr al-Muhit al-Thajjaj fi sharhi Sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, ya ce jawazu madh al-insani fi wajhihi idza lam yukhaf alayhi al-ijab. Ya halatta a yabi mutum a fuskar shi, a idon shi, gaba da gaba a yaba mishi, amma matuƙar ba a jiya mishi tsoron alfahari da ji da kai kuma zai biyo baya ba. Don zai koma yana ce, a ni da manzon Allah ya faɗi kaza a kaina, ni da shehi ya ce kaza game da ni, ni da malam ya ce kaza game da ni. To in ana jiya mishi tsoron haka, bai halatta a yi akan idon shi ba, au na hauyi ko makamantan haka. Ta iya yiwa ka ce, to amma ai akwai waɗansu hadisai waɗanda kuma annabi a zahiri yana hana a yabi mutum akan idon shi. Shine sai malam ya ce, wa amma qauluhu sallallahu alaihi wa alihi sallam, iyyakum wal madh fa innahu adh-dhabh. Ku daina yaban mutane a fuskar su domin yanka su kuke yi. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Wa qawluhu, da kuma magana annabi da ya ce, wailak qata'ta an unuqa sahibik, kai canka tur da kai, kana yaba wa dan uwanka a gaban shi, akan idon shi, ai ka yanke wuyan shi kenan. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi kuma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, a yayin da wancan hadisi shi kuma Ahmad da Ibn Majah suka ruwaito shi, hadisi ne hasan. Ya za a ɗauki waɗannan hadisan an gwada su da wannan magana? Sai malam ya ce mahmulun ala ma idza khifa fihi liftitan. Waɗannan ma idza khifa fihi liftitan, ya ce za a ɗauki fa mahmulun ala ma idza khifa fihi liftitan, za a ɗauki waɗannan hadisai ne da ke hana yabo ɗin idan ana jiwa mutum tsoron zai fitinu, zai je na alfahari, zai ji da kanshi. Idan kuwa ba a jiya mishi tsoron haka fa, to ya halatta, saboda gashi a aikace annabi yayi. Ka ji yadda malamai suke aikin haɗa hadisai in ana ganin a zahiri suna karo da juna, saboda maganganun annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayan su alkhairi ne, saboda suna fitowa ne min mishkatin nubuwa, daga haske na annabta, daga harshen da baya kuskure balle ya ƙarya, daga ƙwaƙwalwar da ba ta tubka da warwara. Wa ma sahibukum bi majnun, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Waɗannan irin kalmomi na yabo da Allah ya wa annabi ba zai yi kuma ya magana ya zama akwai tufka da warwara ba, sai dai kai ka gaza fahimta. Kamar idan ka tashi zazzaɓi, sai ka ɗauki lemo sai ka sa a baki, sai ka ji yana ɗaci, sai ka ɗauki gwanda sai ka ji tana ɗaci, siga ka ji tana ɗaci. Asalin ɗacin a cikin bakinka ne. To haka duk lokacin da ka ga maganganun annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu akwai tufka da warwara ko ɗaya, ma damar ya tabbata ya faɗi, to daidai ne, sai ka je ka samu masana su warware maka. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi, al-Imam an-Nawawi da ya zo sharhin Sahihu Muslim sai ya ce, wa fihi jawazu sana'i 'ala al-insani fi wajhihi. Wannan hadisi yana nuna halaccin yaba wa mutum akan idon shi, idza lam yukhaf alaihi fitnatun bi'ijabin wa nahwihi, ma damar ba a je mishi tsoron zai shiga cikin fitina ta girman kai da ji da kai. Wa amma istihbabuhu fa yakhtalifu bihasab al-ahwal wal ashkhas. Kaji wannan hadisi yana nuna ya halatta. To shin ko mustahabbi ne kuma? Wato mustahabbanci a nan ana kwadaitarwa ke, ana neman ka yabi wani akan idon shi. To malam wannan ya ce a'a, shi ya danganci irin halin da aka shiga ciki da kuma irin mutum. Akwai mutumin da aka dube shi, na'am, mustahabbi ne a yaba mishi akan idon shi, saboda hakan akwai alkhairai masu ɗimbin yawa da za su biyo baya. Akwai kuma wanda yake ba mustahabbi ba ne, abin zai zama makaruhi ne, kamar yadda muka yi ishara a baya. Haka sai yake cewa wa amma nahyu anil madhi fil wajhi fa huwa fi haqqi man yukhafu alayhi al fitna bima dhakarna. Dangane da hana yabo akan idan mutum, a yabi mutum a idan shi fa, wannan ya danganci wanda ake jiya mishi tsoron shiga wata fitina ne, da gwargwado yadda muka yi bayani. Yace domin wa qad madaha an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi mawadi'a kathira fil wajhi. Akwai wurare da dama waɗanda aka ruwaito annabi ya yaba wasu mutane akan idansu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. فقال صلى الله عليه وآله وسلم لأبي بكر رضي الله عنه. Bari ku ji inda wata rana Abu Bakrin yana cikin jama'a, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gargaɗi, ya yi tsawa game da mutumin da ya ja tufafin shi suka ja ƙasa. To sai Abubakar ya ce, ya manzon Allah, ni ma tufafina yana jan ƙasa. Sai manzon Allah ya ce, lasta minhum, kai ba ka daga cikin waɗannan waɗanda suke jan tufafinsu da nufin girman kai. Yanzu wannan yabo ne ko ba yabo ba? Yabo ne Annabi ya yi akan irin Abubakar, saboda an amintu Abubakar ba zai girman kai ba. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana manzo Allah ya ce, ya Aba Bakrin la tabki, kar kai kuka kai Abubakar, kwantar da hankalinka. Manzo Allah ya wa'azi ne yana faɗin cewa ainihin Allah ya bai wa wani bawa zaɓi tsakanin ya taho tare da shi, ma'ana ya tafi lahira ko ya zauna a duniya, amma shi bawan ya zaɓi ya tafi wurin Allah. Abubakar na jin haka sai ya fashe da kuka. Ba fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai rasu kenan. Sai Annabi ya ce, inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr. Mutumin da na fi jin daɗin abota da shi fiye da kowa shine Abu Bakr. Mutumin da na fi morar dukiyar shi fiye da dukiyar kowa shine Abu Bakr. Walau kuntu muttakhidan min ummati khalila lattakhadtu Aba Bakr khalila. Da zan ɗauki wani in riƙe hannun shi mu tafi wurin Allah da shi a matsayin shi ne aboki, da da Abubakar zan tafi. Yanzu wannan menene, yabo ne ko ba yabo ba? Yabo ne akan idon Abubakar, amma Annabi ya yi saboda ya san Abubakar an amintu ba zai koma yana turo ko ya ce ka je ka ji manzon Allah ma me ya faɗi a kaina, wani ma yana wurin, wani yi jawabi ne aka faɗa ne a kaina. Wa qala lahu, sa'annan kuma wata ran Annabi ya ce, wa arju an takuna minhum. Manzo Allah ya ce ranar alkiyama za a kira wasu su shiga aljanna ta ƙofar masu yin azumi, wasu ta ƙofar masu yin sadaka, wasu ta ƙofar masu sadar da zumunci. Sai Annabi ya sai Abubakar ya ce, zai yiwu a kirayi mutum ɗaya ta waɗannan ƙofofi duka? Manzo Allah ya ce zai yiwu. Sai kuma ya ce, ina fatan kai ma kana daga cikin irinsu. Ai min alladhina yud'auna min abwabil janna, wato ina fatan kana daga cikin waɗanda za a kira ta kofofin aljanna mabambanta. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Wata rana Abu Bakr ya zo yana sallama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce wa ɗan aike, kai tafi ka je ka ce an yi mai izini ya shigo, kuma ka ce shi ɗan aljanna ne, albishirin shi. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. وترانا النبي يا هو ɓangare na dutsen Uhud, haka gudan dutse, ba asalin babban dutsen ba, don galibi mutane sukan gaza fahimtar wannan hadisin. Uhud babban dutse ne, amma gefen shi akwai 'yan ƙananan duwatsu waɗanda za ka iya mulmula su ka tura su, dukansu Uhud ne. To Annabi ya hau kan wani daga ciki, sai Abubakar ya zo ya zauna, sai Umar ya zo ya zauna, sai Usman ya zo ya zauna, sai dutse ya rawa, sai Allah ya dafa shi haka, sai ce, kai Uhud ka natsu, Annabi ne a kanka da siddiqi da shahidai guda biyu. Yanzu wannan ya yaba wa Abubakar akan idon shi, ya yabi Umar da Usman akan idanuwansu, amma saboda ya amintu babu matsala. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dakhaltu aljanna wa ra'aytu qasran فقلت لمن هذا؟ قالوا لعمر بن الخطاب، فأردت أن أدخله فذكرت غيرتك. Annabi ya ce wata rana na shiga aljanna na ga wani babban gida, na ce wannan gida fa nawa ne ne tai kashi. Sai aka ce ai gidan Umar ne. Ya ce wai, sai na tuna kishin Umar. Faƙala Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ya manzan Allah, na baka fansar uwata da ubana, a alaika azar, kuma kai zan yi wa kishi. An fahimta jama'a? Yanzu wannan yabo ne ko ba yabo ba? Yabo ne. Ma'ana Umar tun yana nan duniya manzo Allah ya ce ya shiga aljanna, har ya ga gidan shi, har ya ga matar Umar a cikin aljanna tana alwala. Me kake tunani yanzu in mutanen zamani ne wani aka bashi wannan albishir din? Signboard zai yi a gaban shi ya manna a ƙirji, wani a baya, duk motocin shi musu signboard, duk inda zai tafi ana buga sticker ana mannawa, sai an yi an yi celebration ma.
Amma waɗannan tare da sun samu wannan irin tabbas daga harshen da baya kuskure balle ya ƙarya, harshe mafi tsarki a duniya da lahira, daga Allah yake karɓo umarni ya faɗi da izinin Allah. Amma duk da haka ba su taɓa kasassaɓa ba, suna neman ne ya za a yi su isa lahira lafiya, ya za a yi kuma su samu su zauna lafiya a lahirar. To haka ake so, in ka gane kai kaza ne, to sai ka kiyaye wannan darajar, kar kuma ka yi wauta da za ta zubar da wannan darajar. Allahu akbar. Wa qala lahu, wani lokaci annabi ya ce Umar, malak yaka shaytan salikan fajja illa salaka fajjan ghayra fajjik. Babu sanda shaytan zai haɗu da kai a wani titi, a wata hanya, sai ya sauya hanya ya bi wata hanya wadda ba taka ba. Shaytan ba sa haɗa hanya da Umar. Duk wannan darajoji ne da yabo ake a gaban idan su ko, amma saboda an amintu ba komai. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iftah li Uthmana wa bashirhu bil janna. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku buɗe Usman ƙofa ya shigo, kuma ku mishi albishir da cewa ɗan aljanna ne. Wa qala li Ali radiyallahu anhu, anta minni wa ana minka. Wata rana manzon Allah ya ce wa Aliyu, kai nawa ne, ni ma naka ne. Wannan bata sa Aliyu je ta kasassaɓa yana fitar da mutane daga musulunci ba, ko ya ce ku ba dangin annabi ne, ni annabi ne ya ce anta minni wa ana minka. Yabo ne a gaban ido, a kan idon Aliyu, amma wannan bai sanya wa Sayyidina Ali ainihin girman kai ba. Wa fil hadith al-akhar, a cikin wani hadisin annabi cewa ya ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Haba Aliyu, ba za ka zama matsayinka a wurina ya zama matsayin Haruna a wurin Musa ba? Menene matsayin Harun a wurin Musa? Me Musa ya ce? Ij'al li waziran min ahli Haruna akhi. Harun shine babban waziri, shine babban mataimakin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da addu'ar Annabi Musa da kuma tabbatarwar da Allah yi. Haka abin yake. Manzo Allah yake cewa Aliyu, to baka yarda da wannan matsayin? Kaga yabo ne ko? Amma annabi ya amintu Aliyu ba zai girman kai ba, ba zai izza ba, ba zai je na alfahari ba. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce li Bilal, ga Bilal, sami'tu daqqana alayka fil janna, na ji sautin takalmanka a aljanna a gabana. Ya aka yi? Jama'a mun fahimta? Waɗannan hadisai duk da malam yake kawo mana su yana kawo su a taƙaice ne don buga misali. Suna nan za mu zo mu karanta su a cikin wannan littafi mai albarka, cikin littafin nan na Sahihu Muslim insha Allahu ta'ala. Amma yanzu ne yana kawo su ne a matsayin misalai na wuraren da annabi ya yaba wasu sahabbai akan idansu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Abdullah ibn Salam, Abdullah dan Salam wani bayahude ne da ya musulunta. Wata rana annabi ya jawabi akan shi ce, anta alal Islami hatta tamut, akan musulunci zaka zauna har ka mutu akan musulunci. Yanzu wannan yana da garanti cewa in ya mutu ya mutu akan musulunci ne, saboda ya fito daga harshe mafi tsarki, harshen fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa qala lil ansari, wani mutum balansari mutumin Madina, annabi ya ce da shi, bahika Allahu azza wa jalla aw ajiba min af'alikuma. Allah ya yi sha'awa aikin ku kai da matarka. Baƙo ne manzon Allah ya shiga cikin gida ya fito, ya shiga ya fito, ya shiga ya fito, ba abin da za a bashi. Duk mata sun je sun sakuce cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba na ko irin indomi ɗin nan zauna a ɓararraka babu a gidan manzon Allah, gidan da ya fi gidan kowa a duniyan nan kaf, ba abin da za a ba bako. Ya shiga ya fito ya sake dawo, sai dawo sai ya zauna ya jim. Sai wannan sahabi ya ga manzon Allah yana cikin damuwa, amma shi ma kuma sahabin fa kwanan shi uku gidan shi ba abinci ba. To sai ga dan ya wanke wa manzon Allah wannan damuwar sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce manzon Allah ka ban mun bakon nan zan je gida na da shi. Manzon Allah ya ji daɗi, zuciyar shi ta fari, fuskar shi ta haske sallallahu alaihi wasallam. Shi fa da ya ɗauki wannan bakon ya tafi da shi gidan, shi ma ya san ba abinci a gidan, amma shuhada'u rasulillahi ke.
Ma'ana ba za a bar manzon Allah ya kunyata ba a duniyar nan. Da ya isa sai samu matar shi ta samu wake gwangwani guda tana dafa wa yara. Yara an kwana 3 ba a yi dahuwa ba, ya ma'ana tukunyar ma gaba ɗaya kowa ke hoto na kallanta. In ka san sunan rago a ƙasar Hausa kafin zuru, to wannan waken kafin zuru kenan. Kowa ya yi tagumi yana jiran wake ya ɓararraka. Sai mutumin ya shigo da bako, sai koma da matar shi gefe guda ya ce, kin ga wannan bakon manzon Allah ne sallallahu alaihi. Na fahimci manzon Allah ba shi da abin da zai ba shi ne yake cikin damuwa, shine na ɗauko shi. To tun da an samu wannan wake ana dafa wa yara, abin nake so da ke, ki lallashi yaran nan su yi bacci. Wannan bako shi zai ci wannan wake, za mu zuba wake a faranti, ana fara ci zan tashi in kashe fitila don ya zama a duhu ne. Muna sa hannu muna taɓa hannun shi yana ji kamar ana ware shewa, mu bar shi shi kaɗai ya cinye wake, mu mu suɗa hannun mu. Kin yadda? Ta ce yayi daidai. Kaji mutanen Madina kenan, mutanen kirki, mazansu da matansu. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana. Duk duniya kaf ba waɗanda Allah ya saukar da aya musu wannan yabon sai mutanen Madina. Wallazina tabawwa'u ad-dar, diyar Madina, ƙasar Madina tasu ce, ma'ana suna da certificate of occupancy daga saman bakwai. Sannan wal iman, Allah ya ce imani nasu ne. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya hijira ya taho gare su. Wala yajiduna fi sudurihim khasatan hajatan mimma utu. In suka ɗauka suka bayar, zuciyarsu ba ta bin abin. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan abin ko da sun ware shi ga kansu, to sai su fifita ka kai baƙon musulunci. Ba taɓa samun mutanen kirki waɗanda ke marhabanta baƙi irin waɗannan ba. Shi yasa Allah ya yarda da su kaf. Da manzon Allah zai rasu sai da ya wasiya ta musamman a kansu. Da Sayyidina Umar zai rasu sai da ya wasiya ta musamman a kansu. Waɗannan su ake kira al-ansar, masu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da Allah ya saukar da ayana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, to mutanen Madina su gaba ɗaya sun buɗe ƙirjinsu suna jiran manzon Allah ya zo. Da ya shigo Madina kowa ya cewa yake gidana manzon Allah, a sauka a gidana, a sauka a gidana. Haka in aka wuce ƙofar gidanka ba a sauka ba shikenan, kai ka ji to kai matsala ta same ka. Ka shirya manzon Allah masauki, taguwa ta zo ta wuce ƙofar gidanka. Waɗannan mutane mutanen kirki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gari ya waye, Allah ya mishi wahayi ya ce ka kira mutumin nan ka ce Allah ya ga abin da shi da matar shi suka yi, kuma ya yafe musu ya ba su aljanna. Allahu akbar. Kaji mana ba waken soya ko waken abin nan ba, waken aljanna za su je su ci gaba ɗaya sakamakon wannan wake gwangwani ɗaya. Me yasa? Saboda su waken ba a wake Allah ya dube shi ba, ya dube shi ne a matsayin sadaukarwa, sacrifice. Sun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi. Wallahi ko yanzu kai wa manzon Allah sai Allah ya maka alheri har duniya ta tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaka iya kyautata mishi, zaka iya mishi alheri, zaka iya mutunta shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ai ca nake Hassan bin Sabitin yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waƙa. Na'am, manzon Allah ya yi mishi kyauta da baiwa mai suna Sirina, ta haifa mishi ɗa Abdurrahman, har ɗan yana bugun ƙirji yana cewa dukkanin ku ya kai ini, ni manzon Allah ne ba da uwata. An fahimci wannan da kyau? To a yau da wani zai zauna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waƙa, ka ce ka ba shi kujera aikin hajji, manzon Allah kawai wannan alheri, Allah ba zai manta da kai ba. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala, wanda duk ya kyautata aiki sai Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi. Saboda haka har abada jama'a, duk mutumin da ya ce na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne, to wannan mutum ya cancanta da a karrama shi. Ya rage mishi shi kuma kar ya sake ya wulakantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Domin in ka fake da manzon Allah kuma ka zo ka yi bid'a, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al'amari ya rikice maka. Saboda haka jama'a kun ji, wannan mutum da gari ya waye sai manzon Allah ya ce Allah sai da ya kyalkyala dariya saboda jin daɗin aikin da kai da matarka kuka yi. A cikin wata riwaya, Allah ya yi sha'awa, abin da kai da matarka kuka yi ya burge Allah. Wa qala lil ansari, sannan lil ansar, wata rana manzon Allah ya ce wa ansarawa, antum min ahabbin nas ilayya, kuna daga cikin mutanen da na fi so kaf a duniyan nan. Jama'a kun ji ire-iren waɗannan yabo wanda annabi yawa ɗaiɗaikun mutane ko tarin jama'a a gaban idonsu ko? To ya halatta a shar'ance. Malam Nawawi ya ce wa mazairu hadha kathira min madhi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil wajhi. Haka makamantan ire-iren waɗannan suna nan da yawa waɗanda manzon Allah ya yabi wasu mutane akan idansu. Wa amma madhu as-sahaba wat tabi'in faman ba'dahum min al-ulama'i wal a'immati alladhina yuqtada bihim radiyallahu anhum ajma'in fa akthar min an yuhsar. Dangane da sahabbai da tabi'ai da manya-manyan malamai da limamai waɗanda ake kwaikwayon su a ilimi, irin yaban da suka rinka wa mutane akan idansu, wannan kam yana da yawa, ya mafi ƙarfin a ƙirga. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shi yafi sanin daidai. Intaha kalamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Maganan Nawawi ƙarshen ta kenan, ya faɗe ta a cikin sharhin Sahihu Muslim a mujalladi na 1 shafi na 195 zuwa 196. Allahu akbar. Bayan al'imamun Nawawi ya rubuta wannan magana da kusan shekara 100 ko 70 da wani abu, al'imamun Zahabi ya rubuta wannan littafi Siyaru A'lamin Nubala, wanda daga cikin malaman da Imamun Zahabi ya kawo tarihinsu ya kuma yabe su, akwai malaman da suna nan da rai a duniya, sun samu wannan littafi sun buɗe sun ga irin yaban da al'imamu Az-Zahabi ya musu. A duniya kaf ban san wani malami da ya ƙware da yaba wa malaman kirki mutanen arziki irin al'imamu Az-Zahabi a cikin wannan littafin nashi ba. Kusan duk inda ka buɗo shafi ɗaya biyu in ka ga yana yabawa dangane da malami, dubi inda ya ce Abul Jamahir. Abul Jamahir, wane ne Abul Jamahir? Sai ya ce al-imam al-muhaddis al-hafiz thiqa Abu Abdurrahman wa Abul Mujahir Muhammad bin Usman at-Tanukhi ad-Dimashqi. Ma'ana ya yabawa wannan malami da cewa babban limami, mahaddaci, hafizi kuma tabbatacce wanda haddashi ba ta rawa. In ka bi tana karanta wannan littafi haka za ka yi ta ganin irin yabo da al'imamin Zahabi yake. Abin da ke son in hujja da shi shine ya rubuta wannan littafi ya yabi wasu malamai tun suna nan da rai, kuma a kan idonsu sun karanta sun gani, saboda yana da yaƙinin cewa wannan ba zai sanya musu ainihin girman kai ko kuma ji da kai ba. Ina fatan jama'a mun gane wannan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da ainihin muka ji wannan fa'ida, sai ko malam ya ce tasi'an, fa'ida ta tara. Kuma bari ku ji daga cikin sirrin yaba wa mutum akan idon shi ko musamman ku kiyaye, musamman malami ya yaba wa malami akan idon shi ko a zamanin shi, yana yanke kiyayya. Saboda ba za ka tara ɗalibanka ka yabi wama ba ka kuma koma gefe guda ka soke shi, don ka haka kawo kanka tufka da warwara. Shi yasa yana daga cikin da'bul muhaddisin, ɗabi'a kyakkyawa ta malaman hadisi, al-ishada bil khairati bi khairati ghairihim. Ba sa hasada, wani yayi alheri, eh, za su fito alal mala'i sai su faɗa, don ba abin da zai rage musu daraja. Amma in har kana ganin wani yayi alheri, kai bakinka ba zai iya lankwasuwa ka iya fitowa ka ce kaza na daga cikin darajojin wani, yana daga cikin mumayyizat na wani, yana nuna akwai tsatsa ta hasada a cikin zuciyarka. Ku auna wannan ka'idar da kyau ku gani. Duk malamin da zai zo cikin jama'a ya yabi malami ɗan uwan shi, in ma yana zaune ko baya ne, ba zai iya komawa a ƙarƙashin ƙasa kuma ya sake suka wannan ba. Ɗaya kenan. Wani ba zai iya zuwa ya soki wannan malamin a wurin shi ba don ya ji ya yabe shi. To amma Saboda galibi tarbiyyar da mutane suka samu tarbiyya ce ta miyagun malamai. Sun yi karatu a hannun miyagun malamai masu muguwar zuciya. Ba za ka iya daurewa kai faɗi kalmar alheri akan wani malami wai kana ganin to in ka faɗi alheri, in ka ce ya iya kaza, in ka ce na da daraja kaza, to wai kai kuma fa kai so kake komai a ce kai ne ɗan auta daga kanka shikenan. Allah kiyaye. Wa minha wujubul khums fil ghanima qallat am kafurat. Na daga cikin darussan wannan hadisi na nuna mana cewa matuƙar aka je yaƙi, to 1/5 na duk abin da aka samu a yaƙin nan to zai koma ne zuwa ga ainihin daula ta musulunci, baitul malin musulmi, abin ko ɗan kaɗan ne ko mai yawan shi. Wato babu misali. Kun sa abin da ake nufi da babu misali? Ba za a ce sai in kun samu dubu kaza ko miliyan kaza ba. In ₦5 aka je wurin yaƙi aka samu, sai a raba ₦5 ɗin nan kashi biyar, ₦1 sai a sa ta a baitul malin musulunci, ₦4 kuma sai a raba wa sojojin musulmi. Wanda ya je a ƙafa a ɗauki rabi a bashi, wanda ya je a kan abin hawa a ɗauki cikakke a bashi. Ka ji wani irin statistic na musulunci wanda in baka iya ba sai ka ce a wannan ya je a kan doki an bashi ₦100, wannan ya je a ƙafa an bashi ₦50, ai na ƙafa shi ya fi shan wahala. A'a, ba ta nan shari'a ta kalla abin ba. Dokin nan ciyawar da yake ci, ruwan da yake sha, na haka sai a ce in an ba wanda ya je a ƙafa ₦10,000, to kai da ka je a kan doki a kawo 20,000 a baka saboda ciyar da dokin. In ka dubi ta waƙar Shata ma mai yake cewa, ruwa da yawa aka baiwa doki, ruwa kaɗan sai dai mai dokin. Ma'ana abin da za ka ci bai kai abin da ma dokin zai ci ba. Saboda haka a musulunci kun ji yadda ake da ganima jama'a, ana ɗaukan 1/5 ne sai a baiwa daula ta Islam. Wannan suna daga cikin sources of revenue generation according to the Islamic law. Yaya ake tara kuɗi a musulunci? Musulunci ba ya dogara ne da duk matsala da ta taso a ɗaga gwangwani nan take ba, a'a, akwai hanyoyi da musulunci yake tara kuɗi. To wannan hanya tana daga ciki wadda za ta hana jama'a talauci. Wannan hanya za ta hana jama'a ka gansu a hali irin wannan wanda ake ciki, asibitoci a galabaice, makarantu a galabaice, harkar tituna a galabaice, mutane suna ta yawo da bokitai suna neman ruwan da za su sha ko su yi wanka ko biyan buƙata. Malam ya ce wa in lam yakun al-imamu ma'a sariya al-ghaziya, waɗannan tawaga da suka je yaƙi kuwa za su ba da 1/5 ko da babu limami tare da su. Abin da ake nufi jama'a, ba a yin jihadi a musulunci sai a ƙarƙashin limancin wani limami. To me ake nufi da limami? Ma'ana sai a ƙarƙashin wani limami na musulunci wanda aka yi mishi mubaya'a, ko da bai samu zuwa ba shi zai ba da umarni ya ce ku je. To zai zama wannan yaƙin an je ne da umarnin shi. Ina fata an gane. To ko da sanda aka tafi ba da shi aka je ba, in dai aka dawo sai an ba da 1/5 ɗin nan. Ina fata an gane. Ashiran wa minha annahyu an al-intibazi fil awamil arba'a arba'a al-mazkura. Wannan hadisi yana nuna mana an hana yin tsimi a cikin irin waɗannan kwatanniyoyi da waɗannan robobi guda huɗu waɗanda aka faɗi. Wa huwa an taj'ala fil ma'i habbatin min tamrin aw zabibin. Irin wannan tsimi shine ka samu wasu ƙwarori na dabino ko zabibi. Abin da ake nufi da zabibi shine inabi in ya bushe, inabi in ya bushe shi ake kira zabib. To sai ka ɗauki irin shi sai ka ainihin wato watsa a cikin ruwa, au na hauhi ma ko makamantansu. Kamar irin yanzu a zamani yadda ake da abubuwa da yawa waɗanda ake tsimi da su. Zoɓo yana daga ciki, kunun zaƙi yana daga ciki, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ake tsuma su, sai daga baya kuma sai a zo a gyara su a sha. To a farko shari'ar musulunci ta hana wannan, liyahluwa fa yushrab, dan in ya zaƙi sai a rinka sha, da annahu yusri'u fiha al-iskar. Yin ainihin tsimi a cikin ire-iren waɗannan a jarka da sauransu ko saboda zafi yana saurin sanya maye. Ko a yanzu ka gwada wannan da kyau ka gani, ka samu dabino sai ka zuba a ruwa, in ka zuba a ruwa sai ka sa a cikin jarka, Ka sa a ruwa ka rufe. Bayan kwana 3 in ka buɗe, in ka ji shi, sai ka ja zama kamar warin burkutu. To da wahala in ka sha bai bugar da kai ba. Me yasa? Saboda babu iska, iska ba ta shiga. An fahimta jama'a? Zafi ya haɗa shi, don haka sai zama kamar an dafa shi ne ya ainihin wato haɗu. Don haka fa yasiru haramun, sai zama haramun ne a sha. Walam yunha an al-intibaz fi asqiyatil udun, amma a cikin ainihin wato robobi waɗanda aka yi su da fata kamar salka kenan ba a hana ba. Kama sayati fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri, kamar yadda za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan a cikin wani hadisi na sahabi Abu Sa'id al-Khudri. Li'annaha, domin ita fata, liriqqatiha, saboda laushinta, la yabqa fiha al-muskin, duk abin da ya kaɗu ya zama zai bugar ko to ba zai zauna ba. Bal idza sara muskiran shaqqaha ghaliban, da zaran ya zama ya tsimu ya zama zai bugar ko sai fasa ainihin ita fatar. Shi yasa sai shari'ar musulunci ta ce in ma za a yi tsimi to sai dai a yi a cikin ainihin jarka wadda take ta fata ce, amma ba roba ba, ba ta ƙarfe ba, wadda yake ainihin wato za ta haɗa shi ya zama muskil, ya zama maye, ya bugar. Wannan fa duk ana maganar farkon musulunci, amma daga ƙarshe za mu zo mu ji duk abubuwan hukunce-hukuncen sun sauya. Wa minha, har yana daga cikin darussan da muke ɗauka cikin wannan hadisi, anna fi qawlihi inna wafda Abdul Qais, maganan nan da ya ce lallai ayarin Abdul Qais, dalilin ala ko anna madhhab Ibn Abbas anna an-nahya an al-intibaz fi hadhihi al-aw'iya laysa bimansukh. Kun san kamar da nake faɗi, an shafe hukuncin nake ta cewa ko, amma kun ga shi Ibnu Abbas da ya kafa hujja da wannan hadisi, shi yana nan akan batun shi cewa hadisin yana nan yana aiki, ba a hana yin tsini a cikin, wato an hana, afwan, an hana yin tsini, ci gaba da yin tsini a cikin waɗannan jarkoki. Wannan hadisi yana nuna mana haka, saboda tambaya aka zo aka yi mishi, kuma sanda aka yi wannan tambaya annabi ya riga ya rasu sallallahu alaihi wa sallama. Kaga bai san cewa an hana daga baya ba, an halatta daga baya ba, sai da haka sai ci gaba da ba da fatawa da hadisin a matsayin har yanzu akwai hani. Kamar yadda misali jama'a, daga cikin sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali da makamantansu sun ci gaba da yin wasu fatoyi bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, kuma an shafe fatoyin. Sun ci gaba da fatawa da alma'u min alma'i, cewa mutum ba zai wankan janaba ba har sai in ya fitar da maniyi, amma ko da azzakari ya bata a cikin farji to babu wankan janaba. Annabi ya taɓa faɗin wannan hukunci, amma daga baya ya dawo ya shafe. To amma Abubakar da Umar da Usman da Ali suna kan wannan mazhabi har bayan manzon Allah ya rasu suna fatawa da shi. Me yasa? Shine sauyin hukuncin bai je gare su ba har annabi ya rasu. Shi yasa malamai kullum suke cewa dangane da abin da ya shafi matsalolin ilimi, to duk wani sahabi da ya san wani abu to za a kafa hujja da wannan abin akan wanda bai sani ba. A nan ba za a dubi darajar Abubakar da ilimin Abubakar, a'a, duk da darajar shi tana nan, duk da ilimin shi na nan, amma ya yi fatawa sai ya zama wannan fatawar tana daga cikin fatawoyin da annabi ya shafe su, amma shi bai sani ba. Jama'a kun fahimta? Ibnu Abbasin yana ganin har zuwa wannan lokaci bai halatta a kafa a yi tsini cikin waɗannan abubuwa guda huɗu ba, yana ganin hukuncin na nan ba a shafe ba. An fahimci wannan jama'a? Sai malam ya ce bal hukumuhu baqin, Ibnu Abbas yana ganin hukuncin yana nan wanzajje. Wa sahihu qaulul jumhur. Malam yake cewa wa hadha manqulun anhu, lallai an samu wannan fatawar daga Ibnu Abbas, yana ganin haramcin a yi tsini a cikin jarka ko kuma makamantan irin waɗannan. Wa an Umar radiyallahu anhu, aka Sayyidina Umar shi ma yana da wannan fatawar. Wa hakahu al-Khattabi an Malik, Imam al-Khattabi ya ce wannan ita ce fatawar Imam Malik. Wa Ahmad da al-Imam Ahmad dan Hanbali, wa Ishaq da al-Imam Ishaq dan Rawiya.
Wasahihu, sai malam ya ce sai dai kuma maganar da take daidai, qawlu jumhuri ahlil ilm, maganar da mafi yawancin malamai suke akai, innahu mansukhun, cewa lallai an taɓa hana yin tsimi a cikin waɗannan robobi da kwatanni da makamantansu, amma daga baya an shafe. Wa nasikhuhu hadithu Buraidah ibn Husayn, hadisin da ya shafa wannan hadisin wani sahabi ne mai suna Buraidah dan Husayn radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah ya ce kuntu nahaitukum an al-intibazi illa fil asqiya, ada na hana ku yin tsimi sai a cikin salka ta fata, fantabihu fi kulli wi'a. Manzo Allah ya ce duk wani abu da za a zuba ruwa a ciki, bokiti ko roba ko jarka, ku je ku yi tsimi a cikin shi, yanzu na yafe muku, na yarje muku. Amma wala tashrabu muskiran, duk abin da zai bugar ka ku sha shi. Jama'a kun ji wannan nasi karara ne aiko? Saboda haka duk abin da ya kasance a da an hana, to yanzu an halatta, amma dai in ka ji ya juye ya zama muskir, to kada ka sha. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan. Malam ya ce wa sayati tamamul bahth fihi fi mahallihi insha Allah ta'ala. Akwai inda za mu zo a sake tattauna wannan mas'alar jama'a, babul intibaz. An fahimta jama'a? Ma'ana dangane da abubuwan sha, za a zo a tattauna dangane da duk abin shan da yake halal ne, amma in ya juye yadda in ka sha shi zai bugar da kai, to kuma ya zama haramun. Don haka fura halal ne a sha fura, amma haka dama ta ta daɗe yadda in an sha ta za ta bugar, to ta zama haramun, yanzu ba fura ba ce. Haka kunun zaƙi, haka duk wani abu da ake shan shi. Wa minha, har yana daga cikin darussan wannan hadisi, annahu istanbata minhu Ibn Tin, wani babban malami da ya sharhin Bukhari mai suna Malam Ibn Tin rahimahullah, Allah ya ji kanshi, ya ce jawaza akhdh al-ujra ala at-ta'lim. Wannan hadisi yana nuna ya halatta ka karantar da addini a biya ka kuɗi. Me yasa? Bi qawl Ibn Abbas radiyallahu anhu li Abi Jamra, saboda almajirin Ibn Abbas ɗin nan Abu Jamra, in ba ku manta ba mun ce ne mishi fassara ne daga Larabci da Ibn Abbas yake wa'azi zuwa Farisanci ko? To wata rana sai Ibn Abbas ya ce aqim, zauna a wurina, hatta aj'ala laka sahman min mali, in sanya maka wani yanki, wani allowance daga cikin dukiyata da nake samu. Ibn Tin ya hujja da wannan hadisin akan haka, sai dai malam ya ce wa fihi nazaru, akwai gyara game da wannan kafa hujja. لاحتمال أن يكون إعطاؤه ذلك كان بسبب الرؤيا التي رآها في العمرة قبل الحج. Saboda yiwuwar wannan kyautar da Ibnu Abbas ya alkawari zai ba almajirin nashi saboda wani mafarki ne da shi almajirin ya yi, saboda ya gabatar da hajji akan umara, kama warada zalika sarihan inda al-Bukhari, kamar da haka ya zo karara a cikin Bukhari. Wannan magana ita ce daidai. Almajirin shi ne jama'a, yana wa'azi shi da Larabci, shi kuma ne musu fassara da Farisanci. Rannan sai ci algafata mala, ina so zuwa aikin hajji, wani irin aikin hajji kake bani fatawa in sai ce ka je ka yi tamattu'i, ma'ana ka yi umra, daga baya ka warware, sannan ka zo ka yi hajji. Ya ce to madalla. Amma kuma sauran malamai sun ce mishi a'a, ka yi ifradi, ka yi aikin hajji kaɗai, ba sai ka haɗa da umra ba. To dai sai ya ɗauki fatawar malamin shi Ibnu Abbasin, ya tamattu'i, ya yi umra, ya warware, sannan ya zo ya aikin hajji. Da ya kwanta bacci sai ya ji ana hajjin mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjin ka tayi, umarka an karɓa. Sai zo sai gaya malamin shi, algafata malam, fatawakka da ne aiki da ita, to lallai na ga mafarki ga abin da na ji ana ce ni. Sai ce haka ne? Ce to ka zauna a wurina, duk wata in aka kawo min albashi na, ni kuma zan rinka ɗiba ina baka allowance daga ciki. To yanzu asalin wannan, in kun fahimci bayanin, asalin waɗannan kuɗin ne dalilin bayar da su, dalilin mafarki ne, ba dalilin wannan taimaka musu da yake wurin wa'azi ba. A ƙarƙashin haka, taimakawa a wurin wa'azi ko karantarwa a karɓi kuɗi a kanta wani abu ne daban, amma nan dai ba za ta samu mashiga ba a nan.
Darussan da ake ɗauka a cikin wannan ainihin wato hadisi, anna fihi ittikhadul muhaddith mustamli. Wannan hadisi ya nuna malamin hadisi ya halatta ya ɗauki wanda zai rinka maimaita wa jama'a karatun shi. Kun san malaman hadisi a da, malamin hadisi zai tara kamar mutum 10,000, to babu loud speaker a wancan lokacin. Yaya zai yi? Sai ya samu ladanai. In ya ce haddasana Ahmad ibn Hanbal, sai shi wancan da ke jin shi sai ce qala haddathakum Ahmad ibn Hanbal. Ko an fahimta? Haka mustamli shi yana faɗin, shi kuma wancan yana maimaita musu, kamar ladani kenan. To wannan hadisin dalili ne akan haka. A ina za mu iya cire hujjar? Saboda ga Ibnu Abbasin yana son isar musu da saƙon. A nan ba muryarsu ce ba ta kaiwa gare su ba, muryar ta kai gare su, amma saƙon bai je gare su ba saboda ba sa jin yaran. To kenan in za ka kafa hujja da wannan hadisin ƙarara, sai ka ce ya halatta a yi wa'azi da wani yare, wani kuma yana a yi wa'azi da larabci ana fassarawa zuwa ga wani yare, ko? Kenan ya halatta wani yana yi da larabcin, wani kuma yana fassarawa da wani yare. An fahimta? To daga nan ne sai ka ɗauko asalin irin wannan abun da mu muke, waɗanda mu ba Laraba ba ne. Mu da ke karatun muna jin larabcin, muna karanto larabcin, amma jama'ar mu ba sa jin larabcin. Don haka abin da yake wajibi, in muka faɗa da larabcin, sai kuma mu zo sai mu fassara da Hausa, kuma sai mu bayani. Don aka tambaye ka ya halatta ko bai halatta ba, sai ka ce ya halatta. Me hujja? Sai ka ce wannan hadisin na daga cikin hujjar. An fahimta jama'a? Shi yasa abokanmu da ke Makka sai suka yi mamaki in na ce mun karanta littafi kaza kaset 100, sai ce amma Usaimin ya karanta kaset 20. Sai in ce a'a, to ai shi larabcin yake karantawa. Wani abin aka karanta ma wucewa ake, saboda duk wanda ke wurin ya fahimta. Mu fa kowace gaba sai an ba an fassara ɗaya bayan ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? Sai sa yanzu 'ya'yan Hausawa da aka haife su a Makka ustazai, waɗannan kasusuwa tura musu muke ta intanet, suna bi suna kwafewa, suna zuwa suna saurare, suna cewa wannan dama ce ta samu gare su su ji karatun addinin musulunci da harsunan iyayensu. Na'am, suna jin Hausa da gwargwadon abin da suke ji, an haife su a Makka. Amma in aka zo aka karanta wani abin, ya san shi da larabci, amma da za a ce faɗa da Hausa, bai san yadda zai faɗa ba. To in ya ji na faɗa a kaset, wani sai ya bugo min waya ya ce in sake faɗa mai kaset ɗin, ya kasa faɗinta. Wata ran karatun Sarimul Battar na ce garari gararan ba watan garuriya, sai ne ce ish haza, ce ashurud, ya ce ashurud, ya ce bil Hausa, na ce garari gararan ba watan garuriya. Saboda ba a haife ka cikin Hausa ba, ko kai Bahaushe ne, wani abin da zai faɗi ba. Allahu akbar. Don haka ya halatta malami ya ɗauki wani yana fassara wa mutane abin da yake faɗi in bai iya, in ba sa jin abin da shi yake faɗi. Ina fata an gane jama'a. A yau za ku ga da yawa Kiristoci sukan yi wani irin wa'azi, sai ka ga abin kamar ba a fahimta, amma a hakan ana fahimta. Sai ga ɗaya yana faɗi da ƙarfi, ɗaya ma yana faɗi da ƙarfi, wani yana faɗi, wani yana faɗi, wani yana faɗi, wani yana faɗi. Haka duk wai isar da bushara bai ba sa jin kunya haka in suna yi. Kai ma musulmi ka daina jin kunya. Ina fata an gane. Shi yasa akwai aiki akan mu jama'a na isar da saƙo. Akwai mutane da yawa sun zo an haife su a Zaria, Kano, Katsina, amma ba Hausawa ba ne su, kuma sun iya yarurrukansu. To wajibi ne ku koma ƙasashen ku, ku je ku karantar da su addinin musulunci don su samu haske daga cikin hasken da kuka samu. Ina fata an gane. ومنها جواز قول رمضان من غير تقييد بالشهر. Wannan hadisi ya nuna ya halatta ka ce Ramadan, ba wai sai ka ce watan Ramadan ba, saboda akwai mutane daga cikin malamai da suka ce kada a ce Ramadan, Sai dai a ce watan Ramadan. Yasa kaga Bukhari ya ta musu raddi, da yawancinsu 'yan Hanafiya ne. Galibi falsafa ce, mantiki ne ya kama su, gashi ne ya kama wasu 'ya'yan Hausawa a nan. Na ga ce Ramadan ne, ma'anar Ramadan zafi. To wai sai su ce in ka ce sumtu Ramadana, na azumci zafi kenan. A innamal a'malu binniyat. Ne ka sumtu shahara Ramadana, na azumci watan Ramadan. To tunda an samu annabi ya faɗi a cikin wannan hadisi da waɗansu hadisai, ya halatta ka ce Ramadan ya zo, saura kwana nawa Ramadan. A ƙarƙashin haka in an sa wa ɗa suna Ramadan ya halatta, babu laifi, matuƙar iyayensu sun ga cewa za su iya sanya mishi Ramadan. Inna ma sun so ne sai su gurɓata su ce labaran, amma Ramadan ne dai. To haka sallar isha tana da wani suna, al'atma. Al'atama duhu. To za ka iya cewa sallaitul atama, babu laifi. Ba wai tana nufin na sallaci duhu ba, a na sallaci sallar da ake lokacin duhu. Abin da yasa na ce mana wannan irin tunanin ya ɗarsa wa wasu 'ya'yan Hausawa, maganar da na sha faɗe a wurare da dama. Aka samu wasu tsakanin Huntuwa da nan Kaduna wai suna cewa kada a ce wai annabi ɗan gatan Allah. Wai abin da ake nufi da gata a Hausa wai gwaggon biri. Don aka ce annabi ɗan gatan Allah, ya an ce annabi gwaggon biri Allah kenan. Subhanallah, wannan ya wuce gwaranci, ya kai bayanci. Ai wannan ba ya wuce gwaranci ma nan ba. Ma'ana kalmar gata kalma ce wadda take da ma'anoni da yawa a harshen Hausa, amma daga ciki mu ɗauki biyu waɗanda anan su muke magana. Gata, gata in ya zo ba a danganta shi da komai ba, to abin da ake nufi wanda ake ji da shi, ɗan lele na musamman. Ina fata an gane ma'anan an danganta shi, afwan, in an danganta shi sai a ce wannan ɗan gata ne, wato wannan ɗan lele ne. To duk sanda ka ji Bahaushe ya ce annabi ɗan gatan Allah, yana nufin annabi ɗan lelen Allah ne. Wannan daidai ce a Hausa da kuma addini, ba na ƙasa ba ce. To kalmar gata ɗin kuma takan nufi gwaggon biri. To amma a nan ba ita Bahaushe yake nufi ba, domin sai in ya kawo ta ya danganta ta zuwa ga ainihin dabba ko kuma ya batta mutulakarta bai haɗa ta da komai ba. To haka ire-iren waɗannan kalmomi suna nan jama'a. Haka ma'aiki, wasu ce ka a ce annabi ma'aikin Allah, wata a ce ma'aikin Allah, wato wai ma'aiki, su abin da suke fassara ma'aiki siffa ce ta fa'ili, wai wato annabi ma'aikin Allah, wai annabi wanda ya aiki Allah kenan. Rashin iya Hausa ne jama'a. To waɗannan ma fa 'yan shekara 20 da 30 ne suke wannan. Me kuke tunanin waɗannan yaran da Hausa ta ƙara lalacewa a bakinsu? Don haka jama'a babu laifi, za ka iya cewa watan Ramadan ya zo, za kuma ka iya cewa Ramadan ya zo, za ka iya cewa na ga watan Ramadan, za kuma ka iya cewa na ga Ramadan, za ka iya cewa na azumci watan Ramadan, za kuma ka iya cewa na azumci Ramadan, za ka iya cewa na sallaci sallar atama, za kuma ka iya cewa na sallaci atama, wato isha, ya halatta. ومنها har yau na daga cikin darussan annahu la aiba ala talibi aw al-mustafti an yaqula lil alimi aw li al-jawaba. Na daga cikin abubuwan da muke fahimta a wannan hadisi, babu laifi ga ɗalibi ko mai fatawa, malami ya mishi bayani sai ce ala gafarta malam, a ƙara min bayani, babu laifi. Sai dan an zo wurin iyayen Fulani ne za su ce a an yi rashin kunya ko ba a kyauta ba, don ba Fulatani ba a cewa a ƙara min miya ma. In ka ci tuwo ka rage ai miya ta abin nan, a Fulani ba za ka ce a ƙara miya ba, sai a ce kaɗo, sai a ce ba ka da kunya, ka ce a ƙara maka miya. A sai dai ko ka ƙarasa cin abin ka baya ko kuma ka tashi ka bar shi haka, amma ba za ka ce a ƙara miya ba. Ina fata an gane. A'a, to a nan Malami ya yi maka bayani baka fahimta ba laifi ka ce ala gafata malam, a ƙara min bayani, babu laifi. Ina fata an gane. Wani hau zalika da makamantan haka, ko kuma malam ban fahimta ba, matuƙar ba shegantaka ba ce, to babu laifi. Muna ɗalibi, wani malami ta haida karantar da mu na hawa, an zo magana fa'ili da maf'uli, sai wani ɗalibi don shegantaka kawai fa sai ce shi fa san bai fahimta ba. To dama shi fa ɗin wani nabkegen mutum ne ba misiri, da ya naɗe hannun shaɗin shi haka, sai samu sai da kika haɗa yaron haka, da ya dake shi sai ya ce to yanzu waye dake ka? Sai ya ce kai. Sai ya ce anal fa'il. Ya na daka? Sai ce kai. To kai ne mafu'uli. Fahimta? Sai ce fahimci. Na fata an gane. Yawwa. To in dai shigantaka ce, to wannan kuma bai halatta kai malamin ka shigantaka ba, amma in dai dan Allah ne baka fahimta ba, to sai ka ce baka fahimta ba. Wannan hastihbabu ikramin fadil. Wannan hadisi yana nuna duk mutumin da yake babba ne to ana so a mutunta shi. Faqad ajlasa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam al-ashajj ila janibihi. Ai manzon Allah ya jawo dattijin nan mai suna al-ashajj, sai zaunar da shi dama da shi, saboda mutum ne mai mutunci, shi da kanshi annabi ya faɗi. Sai ce kai matso nan, taso daga cikin taro, dawo dama da ni. An fahimta? Ma'ana an zaunar da shi kenan a high table. ومنها أنه يدل على أن ابن عباس كان يكتفي في الترجمة بواحد. Wannan hadisi yana nuna Ibnu Abbas in yi wa'azi, idan mutum ɗaya ya fassara wa jama'a wa'azin ya isar, li'annahu mukhbirun, saboda shi mutumin ɗayan mai ba da labarin abin da Ibnu Abbas ya faɗi ne. Wa qad ikhtalafa fihi, to an yi saɓani game da haka, shin haka ya halatta ko bai halatta ba? Wannan ya biyo baya sakamakon matsalar shaida ne da riwaya. Shin ana karɓan hadisin mutum ɗaya ko ba a karɓe? Ana karɓan shaidar mutum ɗaya ko ba a karɓe? Daga nan matsalar ta taso. Sai suka ce to ai kai malami a cikin wa'azinka za ka iya faɗin hadisi, to sanda za ka faɗi hadisin yanzu waɗannan masu sauraron ka tunda ba sa fahimtar larabci, kaga yanzu wannan mutum ɗaya da ke tsakani shine zai faɗa musu, don haka riwayar ta zama mutum ɗaya kenan tsakanin kai da su. Sai wasu malamai suka ce bai halatta ba in ka faɗa, kun fahimta? Idan ya fassara sai a nemo wani na biyu ya sake tabbatar da fassarar tukuna, sannan sai kai ka ba da approval. Ina fata an gane. A nan ma muna wa'azi da wani malamin Nasiru Faqihi a Kano, Balarabe ne, sun zo daga Madina. Muna cewa an yi sallar magariba, lokacin ana goyon bayan Saddam Hussein ɗin nan. To ka san kanawa da suke da gasken gaske ana goyon bayan Saddam Hussein. To su kuma mutanen Saudiya da sarakuna da malaman Saudiya tsinewa Saddam suke yi. Muka je muna wa'azi a tsakiyar Kano, sai Ali Nasir Faqihi ya ce Saddam, ya ce Saddam hada ja'ir, hada mujrim. Sai ce aiwa aiwa khalas. Nace khalas, sai shi istambar. Yace in fasara, nace a shi ya ci gaba, ya ci gaba. Nace ya ce sai na sai muka ci gaba, aka ci gaba aka yi wa'azi. Shi ne da muka to muna mota, yana zaune na zaune, ce amma me yasa muka jaya a wurin? Mun ce a'a, in na fassara wannan to ba za mu tashi wurin lafiya. Yace me yasa? Nace wai, nace ba a zagin Saddam a nan Kano. Yace subhanallah, a gaya musu mutumin banza ne. Nace ina ba za ta faɗu ba, za mu ci duka a Kano, za mu ci duka. Shi ne muna cikin tafiya sai ga wani katon gida an sa hoton Saddam, sai na ce kaga mun ce, sai na ce kaga sa da aka ɗaure ce to sadaka za a yi wa Saddam, Allah ya taimake shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. To akwai abubuwan da ka zo kana fassarawa sai ka dubi daidai da ɗabi'unsu, daidai da tunaninsu, in ba haka ba za a samu matsala. Ina fata an gane, ba haka ba kwa ci duka. وقد اختلف فيه فقيل لا يكفي الواحد بل لا بد من اثنين لأنها شهادة والأول أرجح. Maganar farko ni cewa mai fassara ɗaya ya isar ita ce magana da take daidai, saboda wannan ba kotu ba ce, ba wurin karɓar shaida ba ne, kuma wannan ba wurin karɓar hadisi ba ne, ko da hadisai ne aka kawo, amma hadisan sun zo ne a cikin wa'azi. Na malam kake ne? Eh, babu laifi, duk mai shela zai iya ɗaukan haka.
Amma ai galibi abin da zaka ga me ake nufi da almustamli ga malamin hadisi shine yana faɗi murya shi ba ta kaiwa, sai a samu wani yana maimaitawa. To in ka ce mai shela, to malamin hadisi ya ɗauki mai shela, yaya kenan? Limamin ɗaurin aure ne yake buƙatar mai shela. Ko an fahimta? Za ka iya kafa hujja da nan. Liman yana cikin zaure yana cewa a shaidar muku jama'a, wani ya biya sadakin wance, kaga ba a jin abin da yake cewa. To nan an samu wani ya tsaya a ƙofar zaure yana isarwa da waɗanda ke waje, daidai ne. To kuma duk gaba ɗaya da ita wannan matsalar da ita matsalar ɗaurin auren, me yasa ba za a yi maganin ta ta hanyar sa mata lasifika ba? Har jana'iza yanzu kamata a rinka tafiya da lasifika irin wannan mobile. Ya wuce a ce ana sallar gawa wani baya jin me ake cewa. An je makabarta za a yi wa mutane wa'azi kafin a gama haɗa mamaci cikin kabari, a ce wani baya jin abin da ake cewa, saboda wata jana'iza Allah yana albarkatanta da jama'a masu ɗimbin yawa. To haka mai wa'azi ma, kaga yanzu da a ce a sami irin wannan mustambe na da, sai ya sanya lasifika kawai shi kenan. Yanzu ina magana nan kuna ji na rangaɗaɗau, ni ban takura ba, ku ba ku takura kunnen ku ba, ni ban takura bakina ba, wani ma na nesa can yana ji. Waɗannan yana daga cikin albarka ta ainihin fasahar zamani. Na'am. Malam yake cewa wa minha anna fihi ma yadullu ala anna al-mufti yajuzu lahu an yadhkura ad-dalil mustaghniyan bihi an idah al-fitya. Wannan hadisi yana nuna in aka yi wa malami fatawa, ya halatta ya ambaci dalilin ba tare da ya fito da asalin fatawar ba. A ce mishi, ala gafarta malam, ina hukuncin niyya a sallah? Sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyat. Kaga hadisin kai ya jawo. Ya za a kafa hujja da hadisin akan mas'alar bai faɗi ba? Ya halatta malami ya yi haka idza kana sa'ilu basiran bi mawdi'il hujja. Idan shi ne tambayar yana da basira, zai iya gano wurin da ake ƙoƙarin kafa mai hujja. Domin faqad istaghna Ibn Abbas radiyallahu anhu bi irad al-hadith lis-sa'ila an at-tasrih bi hukm al-mas'ala. Wata ce ta tambaye shi ina hukuncin a yi tsini a cikin ƙwarya kaza da kaza da kaza, sai ya kawo mata hadisin saboda ya san hadisin ya ɗauko mas'alar, ita kuma ta wadatu, ba sai an ce mata wuri kaza wuri kaza ba, ta fahimta. Ya halatta haka. Jama'a kun fahimta? ومنها ما قاله ابن أبي جمرة رحمه الله تعالى. Har wa yau na daga cikin abubuwan da za a lura da su a cikin wannan hadisin maganar da wani babban malami al'imamu Ibn Abi Jamra, ba malike ne, ya yi sharhin Sahihul Bukhari, ya ce fihi dalilun ala ida'il uzur. Wannan hadisi dalili ne akan bayyana uzuri inda al'ajizi an tawfiyatil haqqi wajiba, idan mutum ya gaza cika iya gaskiyar da ake neman ya kawo ta wajibi, au manduban, ko kuma gaskiyar da ake neman ya kawo ta mustahabbi. Me yake nufi da wannan magana? Sai ya ce ala annahu yabda'u bis-su'ali anil aham, tare da cewa zai fara tambaya game da abin da yake mai muhimmanci, wa ala anna al-a'mal as-salihah tudkhilu al-janna, tare da cewa zai tambaya game da ayyukan da ke shigarwa aljanna, idza qubilat, in aka karɓe su, wa qabuluha yaqa'u bi rahmatillahi ta'ala, sai dai karɓan ayyuka din wannan rahama ce ta Allah. Ina za ku kafa hujja da wannan magana a cikin hadisin? Mutanen nan da suka zo tambayoyi za su yi wa annabi, amma kafin tambayoyin sai da suka ce amma tsakaninmu da kai akwai su kafirai miyagu waɗanda suke tare mu daga zuwa gare ka, don haka kai mana uzurin tambayoyin da za mu yi. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana irin wannan ta faru jama'a ga su Bin Baz, ga su Usaimin, ga su Nasiruddin Al-Albani, manyan malaman duniya da suka rasu yan shekaru da suka gabata. Ɗalibi ne an tura shi zai karatun medicine daga ƙasar Ingila, ai daga Saudiya ko daga Kuwait ko wato ikon Allah za ku ga karama ta musulunci jama'a. Yara ne matasa 'ya'yan Laraba waɗanda za ka gansu kamar 'yan bungalo a ƙasar Makka ko Madina, amma in ya tafi zai karatun medicine ko pharmacy ko wani abu a Ingila, sai je sai samu Turawa sun musulunta, sai su ga kai daga Saudiya kake, to zo ka karantar da mu.
To dole sun gyara mai zama. Shi yana ganin yanzu ya zo inda zai sa jeans ne ya take. To ƴaƴan masu sa jeans ɗin gashi sha'awa addinin shi suke, to sai ya ɗan natsu. To ɗan irin wa'azi da yake zama yana ji bayan magariban nan, sai musu malanta ta wata 3. To in aka samu hutu, in ya koma, sai ka ga ya je ya natsu a gaban Bin Baz, ce, "Ala gafarta malam, na je Ingila ne, ni zan yi karatun medicine, sai na ga Turawa da yawa sun musulunta, kuma suka sa ni nake musu sallah, ni nake musu kaza. To ala gafata malam, ka taimake ni ka bani wadataccen lokaci don akwai tambayoyi da yawa da za mu tattauna." To kaga wannan uzurin da yake kawowa ya halatta. Saboda me? Saboda dama yake so a bashi wadda a san muhimmancin abin da yake tafi da shi, kuma in ya tafi a san irin gudunmawar da zai yi. Sarki ya tabbata ga Allah. Daga nan za a gane albarka ta addinin Musulunci. Akwai wasu matasan irin waɗannan, wallahi da kan suka fito suna faɗi, har sai da aka buga littafi su kutun da guda a kansu. Suka ce asali su ba sun nemi su tafi Ingila ba ne don karatun medicine, an haife su ne a ƙasar Makka ko Madina, suna cikin ƙunci ne, su suna ganin addinin Musulunci ya takura su, ba sa zuwa suna kallon kaza, raye-raye kaza, shaye-shaye kaza. Don haka sai lallaɓi uban shi a tura shi Ingila karatu, yana ga in ya je can to zai watsake. Yana isa can, in aka zo ana tattaunawa irin wannan Facebook da sauransu, tun da dama Facebook akwai shi tun kafin intanet ya zo, sai a ga a za ka bayyana ga daga inda ka zo, ga daga inda ka zo. Sai wani ya zo ya same ka ya ce, "A kai ne kwana na 7 da shiga addinin Musulunci, tun da kai daga Saudiya kake, da Allah zan zo in rinka ɗaukar karatun Qur'ani." Sai ka ga, a to ashe ni ba dan iska ba ne ma, a kallo na mutumin kirki. To shi kenan, sai ga ya ɗauko doguwar riga, dama baban shi ya ce mai doguwar riga guda uku saboda zuwa Juma'a, to yanzu dole rinka sawa, ya zama imamul musulmi. To irin su in suka dawo, jama'a, kasusuwan su suna nan muna da su a makarantar nan, sai ka ji ya zauna zai wa Bin Baz tambaya, sai daddafa ɗalibai ya ce, "Don Allah kowa ya shiru, matsala ta ta fi taku, saboda baya na wajen mutum 1000 ne suka musulunta, ni ma ban san musuluncin ba, amma sun ce ni ne malamin su, da haka ku bari in na gama tambaya kwa zo wata rana." To kaga irin wannan hanzarin ya halatta. Ina fata an fahimta. Yawwa, kama a zo a zauna ne za a ci abincin walima, sai zama kai kana da ciwon yunwa, to ana dan zuba kowa a gefen plate, sai ka ce, "A'a, saurara, ni kaga takardata daga wurin likita, likita ya ce faranti guda nake ci." Ina fata an gane. To ya halatta haka, ya halatta ka ba da uzurinka, tare da cewa matsalolin da za ka yi tambaya suna da muhimmanci, amma ka ba da uzuri ya halatta. Wa minha anna fihi dalilan ala anna al-iman wal islam bi ma'nan wahid. Wannan hadisi yana nuna mana imani da musulunci duk ɗaya ne, kalmar imani da kalmar musulunci duk ɗaya ne. Li'annahu fassara al-islam fiha fima mada bima fassara bihi al-iman hahuna. Abinda annabi ya fassara musulunci da shi a can baya, a nan kuma shi ne ya sake fassara imani da shi. Idan sun haɗu a wuri ɗaya, ku kiyaye, shi ne ake bambance su. Amma in ba su haɗu a wuri ɗaya ba fa, to kowanne na iya ɗaukar ma'ana kowanne. Kamar mu a nan ƙasar Zazzau, taguwa da riga, asali taguwa daban, riga daban. Taguwa ita ce ta ciki, jamfa ko Kano State ko tazarce, riga kuma babban riga, malum malum haka yake a wurin Kanawa. Don haka in kai ba Zazzagi ka kai wa tela ba Kano ɗinki, ka ce a ɗinka maka taguwa a riga da wando, sai ga ya fashe da dariya, ya ce hala kai ba Zazzagi ne, ko kuma ya zuwa latsa kai ya ce maka kai ba gwarin ina ne. Saboda ba Kano aka ce riga da wando, to malum malum da wando kenan. To ina kaga ana yin haka, a ɗinka malum malum da wando sama ba a tashi? To kaga taguwa daban, riga daban, in sun haɗu kenan. To amma haka wa sufa kowace za ta iya ɗaukan kowace, ka ce ga riga ta nan, ga taguwa ta nan. To haka kalmar musulunci daban, Kalmar imani daban, amma in sun haɗu, amma in suka zo daban-daban, kowace ka fassara za ta iya ɗauka. Za ka iya ganin wane ka ce wane mumini ne, wane musulmi ne. Ina fata an gane. Mas'ala ce dai za ganta kamar ƙarama, amma babba ce. Karanta littafin Al'imanu na Ibn Taymiyya. Wa minha, har yau yana daga cikin abubuwan da muke fa'idantuwa a wannan hadisi, ma qila, maganar da malamai suka faɗi cewa inna ma khussat hadhihi al-awiya al-madhkura bin nahyi li'annaha yusri'u al-iskaru ilaiha. Maganar da malamai suka faɗi a bayan mun karanta, abin da yasa aka hana yin tsimi a cikin waɗannan jarkoki ko saboda suna gaggawar mai da abin da ke cikin su maye. Kenan ana faɗakar da mu, ko da a yanzu ɗin in za mu jiƙa tsimi, kar mu jiƙa a cikin abin da zai marmaza ya mai da abin maye, saboda baya shan iska. Wa minha ma qila al-hikmatu fi ijmal al-adad qabla at-tafsir fi qawlihi bi arba'in wa an arba'in li ajli tashwiq an-nafs ila at-tafsil. Wata mas'ala mai girma a nan ita ce, so da dama a cikin hadisi sai ka ji an ce ya yi umarni game da abubuwa kaza, ya hana abubuwa kaza. To me yasa tun farko ba za a ce kawai ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza, ya ce ayi kaza, ya hana? Sai malamai suka ce abin da yasa da farko ake fara faɗin adadin, don ranka ya biyu zuwa ga son a marmaza a bayyana maka. Annabi ya hana abubuwa huɗu, ya yi umarni da abubuwa huɗu, sai ga mutane sun gyara zama. Ya fi a ce annabi ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza. Wannan na daga cikin ainihin hikimar, ina fata an gane. Litaskuna ilaihi, domin rai ya samu natsuwa, wa litahsili hifzi halis sami, kuma domin wanda ke saurare murna zai haddace. Ka duba, in aka ce farillan alwala, na ɗaya ɗaura niyya, na biyu wanke fuska, na uku, mutum ba zai gaggawa haddacewa ba. Aka ce farillan alwala guda bakwai ne, kaga an yi gaba, sai a ce na ɗaya ɗaura niyya, na biyu wanke fuska, sai ka ga nan da nan kayan saurin riƙe abin, saboda an fara da irin wannan tsari. Malam yake cewa hatta idza nasiya shay'an min tafasil ma ajmalahu talabathu nafsuhu bil adad. Yadda idan ku kiyaye, inda zai manta adadin abin wajen lissafa farillan alwala, misali in ya zo lissafa shida, sai ya tuna, ab, to ai shi da kanshi ya ce guda bakwai ne, ina na bakwai? Ko kun fahimta jama'a? Don haka akwai hikimar ka zo za ka yi bayani. Don haka ko a wa'azinka ka tsara haka, sai ka ce jama'a, kasuwanci ya kasu kashi takwas, to sai ga kowa ya natsu. Na ɗaya kaza, ka yi bayani, na biyu kaza, na uku kaza, na huɗu kaza. Za ka ga kai da kanka in ka zo ka lissafa guda shida, sai mutane su ce ai ka ce takwas, ina biyun fa? Yana daga cikin hanyoyin kasabta ilimi. Malam sai yake cewa fa idza lam yastawfi al-adad alladhi hafizahu alima annahu qad fatahu ba'd ma sami'ahu. Sai ya zama in ya ce kaza guda huɗu ne ko guda bakwai ne, in ya lissafa bai kai adadin ba, me zai faru? Sai ya ainihin wato yi ƙoƙarin gano cewa ya gaza, to ina sauran? Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawabi, Allah shi yafi sanin daidai. Wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab, makoma gaba ɗaya a wurin Allah take. Wa huwa hasbuna, Allah ya wadace mu. Wa ni'mal wakil, ma dalla da wakilcin Allah. Duk lokacin da Malam Muhammad Ali Adam ya gama tattauna wani sharhi da irin waɗannan kalmomin yake rufewa a wurin karatun shi da baki ko kuma ainihin a littattafan shi. Bayan nan sai kuma ainihin hadisi na gaba. Al-Imam Muslim ya ce haddasana Yahya ibn Ayyuba, haddasana ibn Ulayya, haddasana Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada qala haddathana man laqiya الوفد الذين قدموا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من عبد القيس. Imam Muslim ya samu wannan hadisi daga malamin shi Yahaya dan Ayyuba, shi kuwa daga ainihin Ibn Ulayya. Yahaya dan Ayyuba al-Maqabiri al-Baghdadi, na fata an gane. Ana ce mishi Malam Yahaya dan Ayyuba na makabarta, mutumin ƙasar Baghdad ne. A zahirin kaji ana ce mishi haka, Shine makabartar garinsu tana kusa da gidan shi ko tana bayan gidan shi. Sai kuma Isma'ilu dan Ulayya, asalin mun faɗa muku a baya cewa haƙiƙanin sunan shi Isma'ilu dan Ibrahim dan Muqsim. Ulayya din sunan mahaifiyar shi ne, amma sai shahara da shi. To sa'annan sai kuma ainihin Sa'idu dan Abu Aruba. Sa'idu dan Abu Aruba ya ce an Qatada, ya karɓo wannan hadisi daga ainihin wato nashi malamin mai suna al-Imamu Qatada. Al-Imamu Qatada shi kuma ya karɓo ainihin wato wannan hadisi ne kamar yadda yake cewa حدثنا من لقي الوفد الذين قدموا على رسول الله, wani wanda ya haɗu da ayarin da suka isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama min Abdul Qais, daga cikin kabilar Abdul Qais, shine ya ba mu wannan hadisi. Wato shi wannan mutum in ma ya zama sahabi ne, lokacin da suka je wurin manzon Allah ya haɗu da su, yana daga cikin su kuma, ko kuma bayan sun dawo gida tsawon zamani ne ya zo ya haɗu da su, ta yi shi ba sahabi ba ne. Qala Sa'id, Sa'id ya ce wa zakara Qatadatu Aba Nabra, sai ainihin wato Qatada ya ambaci Abu Nabra cewa Abu Nabra shi ne ya bashi wannan labari an Abu Sa'id al-Khudri, daga ainihin sahabi Abu Sa'id al-Khudri, fi hadisihi hadha, a cikin wannan hadisi ne ya ce anna unasan min Abdul Qais, wasu mutane cikin kabilar Abdul Qais, qadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suka iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah. Faqalu, suka ce ya nabiyallah, ya annabin Allah, inna hayyun min Rabi'a, mu kabila ce daga cikin kabilar Rabi'awa. Wato ku kiyaye irin waɗannan sunayen ƙabilun, kamar yadda cikinmu ne Hausawa a ce Kanawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, Katsinawa. To Rabi'awa ƙabila ce, wasu jama'a ne daga cikin ainihin Larabawa. Suka ce mu ƙabila ce cikin ƙabilun Rabi'awa. Wa bainana wa bainaka kuffaru Mudar, a tsakaninmu da kai akwai kafirai Mudarawa. A lokacin ƙabilan Mudar ba su musulunta ba, don su Mudar an yi ba ta kashi da su tukuna sannan suka zo suka musulunta. Wala naqdiru alayka illa fi ashhuril hurum, ba na iya isowa gare ka domin mu ji wa'azinka ko karatunka sai a cikin watanni masu alfarma, watannin da ake zaman lafiya. Jama'a, ku tuna karatunmu da muka yi jiya a cikin fiqh sira, da malamin yake cewa babu wanda ya san muhimmancin zaman lafiya sai wanda ya ga tashin hankali. Na fata an gane, duk wanda ya ga tashin hankali to ya san muhimmancin zaman lafiya. Yanzu akwai mutanen da garurukansu kullum cikin tashin tashina suke. Da za a ce to duk kwana 7 ku rinka ba da 1,000 haraji, amma gari zai zauna lafiya, za su yarda. Amma kai da baka san muhimmancin zaman lafiya ba saboda ba a taɓa tashin hankali ba, to ka roƙi Allah ya ci gaba da zamanar da mu lafiya. Waɗannan mutanen kun ga sun rayu a lokacin tashin hankali. Garinku ba za ka iya fita daga garinku ka tsallaka ka je wani garin ba. Wani zai kama kai buge ya mai da kai bawa, ya tafi can ya sai da kai a wata ƙasa, ko a kwashe dukiyarka, ko a daddatse ka da makami. Haka ake zaune a jahiliya. A cikin wata 4 ne kawai a cikin shekara mutane suke iya matsawa daga wani wuri su je wani wuri. Shine watan Zulhijja, watan Zulqa'ada, watan Rajab, watan Almuharram. Mun tattauna su a karatun baya. To shi ne suke gaya wa Annabi in ba a waɗannan watanni ba, ba inda za su iya matsowa su zo gare shi, saboda akwai mubarawa a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umirna bi amrin, don haka kai mana umarni, na amuru bihi man wara'ana, wanda za mu je mu isar da wannan umarnin ga waɗanda ke bayan mu, wa nadkhulu bihi aljanna, kuma mu shiga aljanna da wannan umarnin, idza nahnu akhadna bihi, ma damar mun yi riko da shi. Matuƙar mun yi aiki da abin da ka gaya mana, mu je mu bayyana musu, mu ma kuma mu shiga aljanna. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah ya ce amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in, ina umarninku da abubuwa huɗu, ina hannunku game da abubuwa guda huɗu. Ubudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da komai, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka, Wa sumu ramadana, ku azumci Ramadan, wa a'tul khumsa min al-ghanaimi, sannan ku ba da 1/5 na daga ganimar yaƙi da kuka ainihin yi. Wannan hadisin shine hadisin fa da muka gama wa sharhi yanzu dai. Uzurin da nuna zan bayar shine, jama'a, muna karatun Sahihu Muslim ne. Imamu Muslim yadda ɗabi'a shi take, in yana da hadisi ƙwaya ɗaya da lafuzza ko 10 ne, in ya kaddara zai kawo su a littafin nan ko, to zai tsaya gaba ɗaya tattara su a wuri guda ne. In ya kawo su ba zai sake maimaita su ba har ya gama littafin. Imam Bukhari in ba shi ne, in ya kawo ƙwaya ɗaya sai baka, sai an je wani wuri ya sake jeho maka ɗaya, sai an je wani wuri ya sake jeho maka ɗaya har ƙarshen littafin. Don haka za ku ji karatun namu kamar kullum a wuri ɗaya ake. A'a, in ka natsu da kyau za ka ji hanyoyin hadisan daban-daban, sannan za ka ji akwai ƙarin wasu kalmomi. A yau za ku ji wannan lafazin ya sha bamban da duk lafazin da muka yi a baya. Wa anhaakum an arba'in, kuma ya ce ina hana ku abubuwa huɗu. An dubba'i, ina hana ku yin tsimi a cikin addubba. Dubba shine a samu duma a yanke ta sai a fafe, a gyara ta sai a yi tsimi a ciki. Wal hantam, da kuma hantam kamar jarka kenan irin ta roba. Wal muzaffat, da kuma al muzaffat kamar wadda take kwatanniya ta kasko. Wan naqir, da kuma ainihin annaqir, ita kuma kamar tukunya, su nau'i ɗaya ne. Qalu ya nabiyallahi, sai suka ce ya annabin Allah, ma ilmuka bin naqir? A yanzu kai ma ka san kwatanniya? Wato da yake mutanen ƙauye ne, sun je sun ga annabi a Madina, da suka ji ya ambaci kwatanniya sai su, a kai ma ka san kwatanniya? Ko kun fahimta? Su sun sani, amma suna ce mishi ne yaya aka yi kasan kwatanniya? An gane? Qala bala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce a ƙwarai da gaske, yo na san ainihin kwatanniya mana, ko ainihin annaqir, turmi, turmi wanda za a sa a datsa shi sai a fafe shi, duk yana ɗaukan annaqir. A nan za ka ga ma'anar turmin ma yake ɗauka. Sai ce bala, sai ce juz'un, gindin bishiya ne ko tanqurunahu, wanda za ku rarake shi, fataqdhifuna fihi min alqutai'a, sai ku jefa ɗan gutsatsarin dabino. Asalin alqutai'a ɗin nau'i ne na dabino jama'a, galibi ga shi nan ana samun shi a iya yadda na sani daga jihar Jigawa mu nan ake samun shi. Za ga shi farin dabino ne ɗan gujil-gujil, za ka ji yana da laushi, da ka sa shi a baki sai ka ji ya rugurguje. Fari haka za gan shi farin dabino, bai da tauri, bai da nama, amma yana da zaƙi can, shi ne ake kira alkufai'a. Ina fata an gane. Qala Sa'id, sai Sa'id mai riwaya hadisi ya ce, aw qala min at-tamri, wato fataqdhifuna fihi min at-tamri, sai ku jefa dabino a ciki, ko da ya faɗi dabino kai tsaye ko kuma ya faɗi nau'i na dabino. Thumma tasubbuna fihi min al-ma, sannan sai ku zuba ruwa. Wato ai annaqir turmi ne kuke samu, shi turmin gindin bishiya ne, sai a samu sai a rarake, naka rarake sai a zuba ruwa, sai a zuba dabino a ciki. Hatta idza sakana ghalwanuhu sharibtumuhu, har sai in ya gama tafarfasa, wato in aka zuba dabinon a ciki zaka ga yana dan tattaso da kumfaffaki da sauransu saboda ruwa yana ratsa shi. To duk sai ya gama wannan tafarfasa tashi sai ku fara shan shi. Hatta inna ahadakum, har ɗayan ku ya bashi ya zama maye. Dole ku kaddara haka a nan saboda yadda karatun zai zo a gaba. In kuka ɗayan ku ya bashi ya zama maye, har ɗaya daga cikin ku, au inna ahadahum, ko ɗaya daga cikin su su masu sha, la yadribu ibn ammihi bisayf, sai ya sari ɗan baffan shi da takobi. Wato abin da yake nufi, sai ku jiƙa dabino da nufin za ku sha shi a matsayin tsimi, amma sai ku bar shi har sai ya juye ya bugar da ku, ya zama maye. Shikenan da ya zama maye sai mutum ya ɗiba ya sha. In ya sha sai ya ɗauki takobi ya datsi ɗan wan shi ko ɗan baffan shi, ma'ana mutumin da yake so, saboda ƙwaƙwalwar shi ta bugu. Qala mai ruwa ya ce wa fil qawmi rajulun, a cikin jama'ar nan da annabi yake karantarwa wannan karatun akwai wani mutum asabat jirahatun kadhalika, akwai wanda rauni irin haka ya same shi, wani ɗan uwan shi ya taɓa shan irin wannan Ya bugu, ya ɗauki takobi ya datsa mishi har yana da tabo. Qala, sai ce, wa kuntu akhba'uha, ina ɓoye wannan ainihin tabo nawa, haya'an min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mama ana cikin karatu ne jama'a, ko kun fahimta? Ana cikin karatu ne sai annabi ya buga misali, shi kuma a ƙwaurin shi ne aka ce wannan taban yake, sai ce sai ya rinka ɓoyewa haka kada manzon Allah ya gani, sai ga kamar da shi yake karatu. Ma'ana wani baffan shi ya taɓa shan irin wannan tsimi da ya bugar da shi, ya zo ya ɗauki takobi ya datsa mai sai ya ji mishi rauni. Ya ce sai na rinka ɓoye wannan ainihin wato raunin nawa saboda jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, sai na ce, fa fima nashrabu ya rasulullah? To ya manzon Allah, tunda ka ce kar mu yi tsimi a cikin waɗannan irin kwatanniyoyi da jarkoki, a cikin me ya kamata mu rinka tsima kunun zaƙi da tsimi? Qala, sai ya ce, fi askiyatil adam, a cikin ainihin wato abubuwan zubawa na fata, wato kamar salka, allati yulafu ala afwahiha, waɗanda aka zuba sai an ɗaure bakinta ma. Ga waɗanda ba sani ba jama'a, abin da ake nufi da salka, akuya ce ake yanka ko rago. In aka yanka sai ba za a feɗe ba, sai a zare naman ta wuyanta. In aka zare naman ta wuya sai a jirkita, sai a gyara ainihin fatar. In aka gyara ta sai a bi inda hannun dabba yake a ciccire, sai a bi a ɗinɗinke fatar. To in ta bushe a haka sai a rinka zuba ruwa da ita. An fahimta jama'a? Ina da ita a makarantar nan, na taɓa siyo ta daga Madina, ba sai inda muka aje ta wurin cikin hargitsin kaya saboda kwatance irin wannan, saboda mu ba mu san irin waɗannan abubuwan. Salfato shine sai a rinka zuba ruwa. In ka zuba ruwa ka rataye a lokacin su da ba fridge, to sai ka ga ruwan yayi sanyi irin wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa a cikin irin haka ne za ku rinka ainihin wato zubawa, wadda ana ɗaure bakinta saboda sai an sa ɗan azargaji haka an ɗaure bakinta. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, inna ardana kasiratul jirzal. Ya manzon Allah, to mu ƙasar mu tana da yawan jaɓa. Ku kiyaye aljirzamu, jaɓa. Wasu ma sun ce kawai mutulakin ɓera, amma ba ɓera ake nufi ba. Muna da yawan jaɓa a ƙasar mu. Wala tabqa biha askiyatul udam a adam, saboda haka irin waɗannan salkuna na fata jaɓa ba za ta ba su ba, za su rinka hudawa. Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai annabin Allah ya ce, wa in akalatha aljirzan, ko da jaɓa za ta ci wannan fata dai a ita za ku zuba. Wa in akalat hal jirzan, wa in akalat hal jirzan, ko da jaɓa za ta ci, ko da jaɓa za ta ci, ko da jaɓa za ta ci, a nan ɗin da ya halatta ku yi. In ya so sai ku san yadda za ku rinka kiyayewa daga jaɓa ɗin kar ta huda muku wannan fata. Qala mai ruwa ya ce, wa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Ashajj Abdul Qais, sai manzon Allah ya faɗa wa dattijan nan mai suna Ashajj Abdul Qais ɗin nan, mun yi tarihin shi a baya, cewa wannan sunan ma annabi ne ya sanya mishi, in ba haka ba sunan shi Al-Munzir. Yace inna fika la khaslatayn, kana da ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allah, Allah yana son su, al-hilm wal ana. Allah yana son ka, yana son halinka, saboda kana da dangana kuma kana da bin abubuwa sannu akan hankali. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda yake bayyana wajabcin a kirayi mutane zuwa ga imani, da kuma wajabcin in an kiraye su zuwa ga imani a aikata imanin, kuma a kiraye su zuwa ga shari'o'in Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan ita ce gabar tsayawa jama'a, saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allah sai an zo gobe za a ɗan tattauna wata mas'ala kaɗan akan wannan hadisi, dangane da cewa wannan hadisi kamar da ka ji shi Muslim ne kaɗai ya fitar da shi, Bukhari bai fitar da wannan hadisi ba, ko da yake an samu cikin wasu malamai daga cikin ainihin wato Imamu Ahmad ya fitar, Bukhari din ma ya fitar, amma ba a Sahihul Bukhari ba, a cikin Al'adab al-Mufrad. Al-Imamu Abu Nu'aym.